أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya wanda Dr. Hussaini Magaji ya sake ba mu lokacinsa a irin wannan lokaci din don wayar mana da kai kan abin da ya shafi kiwon lafiya. Dakta, muna maka barka da zuwa wannan karon.
To jama'a, barkanku da dai.
To yau Dakta abin da ya shiryo a kai shine wayar mana da kai kan abin da ya shafi abincin na mara lafiya. Ma'ana mara lafiyan da ke kwance a asibiti, abincinsa a wuyan wa yake? Shin a wuyan hukumar asibiti ne ko kuma a wuyansa shi kansa ya kamata ya ciyar da kansa? Ko kuma ta in mun canja, ya kamata, wane abinci ya kamata ya amfani da shi? Abincin da asibiti ya kamata ta bashi ko kuma abincin da zai kawo daga gidansa ko kuma za a kawo masa, wanne ne ya kamata? Kusan dai tambayoyi biyu za mu ce a haɗe ko kuma za a iya mai da ita guda ɗaya.
Na'am, haka ne. Na'am.
Ya kamata, Dakta, ga mu gare ka.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda aka sani, abin da ya shafi asibiti watan wuri ne na samun na neman lafiya. Kuma abin da ya shafi abin ke ce ma lafiya ba wai ya taƙaita ga shi ganin likitan kaɗai ko shan maganin ba.
Gaskiya. Mm. Mm.
Watan hatta abin da mutum zai ci.
Haka ne.
Watan akwai na tsawon zamansa, saboda shi kamar magani ne.
Mm. A tsawon zamansa ana asibiti. Mm.
Magani ana bashi ne saboda ya yi amfani a jikin mutum.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abinci ana ba mutum yana ci ne saboda ya gina mashi jiki, musamman ma mara lafiya.
Gaskiya ne.
Ko da mutum bai da lafiya, za ga yana cin abinci ne wanda yake don ya gina masa jiki.
Mm. Haka.
Ba wai yana cin abinci ba ne kawai a'a ko don yana jin yunwa kaɗai ba. Eh, yana jin yunwa zai ci abinci, to amma wani irin abinci ya kamata ya ci?
Mhm.
So haka mara lafiya. Ba mutum bai da lafiya kowane abinci ya ci ba.
Haka ne. Eh.
Wato mutum bai da lafiya, wani irin abinci ya kamata ya ci? Shin abincin da ya ci ya yi daidai da zai taimaka ma samun lafiyan shi?
Mm. Kuma ya daidai da maganin da yake sha.
Kuma ya daidai da maganin da yake sha?
Mm.
To a nan akwai za ka samu cewa akwai wasu abubuwa da sukan tafiya wanda za ka samu cewa a abin da ake ce ma abin harkar lafiya, watan shi kamar in ce maka doka ne kamar na duk duniya gaba ɗaya misali.
Mm.
Za ka abin da ake ce mashi shine health standard, watan harkar lafiya cikakken da yake a matsayin shi na yanda ya kamata ya kasance.
Haka. Mhm. Mm.
Ba ana nufi wannan ƙasa nata daban ba harkar, a'a. Shi ba tsari ba, shi wanda ake magana kamar misali a ce maganin da mutum zai sha ne. Duk wanda bai da lafiya ya kamata ya je asibiti.
Eh.
Ba an ce a wanda bai da lafiya na wannan ɓangare na gari ko na wannan ɓangaren ƙasa shine ya kamata ya je asibiti ba.
Haka ne. Mm. Mm.
Wancan kuma bai kamata ya je asibiti ba.
Haka ne.
So a nan idan ana maganar asibiti, abin da mutum ya kamata shine cewa asibiti ya kamata ya kasance akwai ɗakin ba da abinci.
Haka ne. Mm. Haka.
Watan ɗakin ba da abinci da muke magana ba wai a ce mishi kawai wurin dafa abinci ba ne, kamar a ce kitchen.
Mm.
Watan wurin da ake dafa abinci a ba marasa lafiya ba.
Eh.
Ba wannan ake buƙata. Watan akwai abin da ake kira, kamar yadda aka sani ɓangaren asibiti akwai ɓangare daban-daban, unity daban-daban da ake kiran shi a turance.
Haka ne. Haka.
Misali zaka samu akwai ɓangaren haihuwa, akwai ɓangaren wurin masu ɗiban jini, akwai ɓangaren wurin masu kula da marasa lafiya inda suke kwanciya, sannan akwai ɓangaren gudanarwa na cikin asibiti, sannan akwai ɓangaren ba da kati na asibiti.
Mm. Mm.
Akwai bangarori zaka samu daban-daban, ɓangaren masu ba da magani.
Haka ne.
To haka yake ɓangaren abinci shi ma cewa akwai shi a asibiti.
Mm. Haka ne.
Wanda kamar yadda ake zuwa za a gina asibiti ya zama da cewa an samar da ɓangaren magani, watan ɓangaren masu ba da magani asibiti da ɓangaren masu ɗiban jini, haka yake kamata a gina ɓangaren kula da abinci a asibiti.
Mm. Mm. Haka.
Wato shi ne ake kiran shi nutritional unit.
Haka. Mm.
Wato za ka ɗauki cewa kamar yadda za a ɗauki ma'aikata, yanda asibiti ya kamata su ɗauki mutane cewa su ɗauki ma'aikatan su, ma'aikatan lafiya, abin da ya shafi likita, ma'aikatan jinya da ma'aikatan masu ma duk kowane ɓangare na lafiya.
Mm. Mm. Mm.
To haka ake ɗaukan wa'innan ɓangaren na masu abinci wanda ake kiran shi nutritionist.
Haka. To.
Wanda su abin da ya shafi kula da lafiyan abincin da mara lafiya ya kamata ya ci ne.
Mara lafiya zai ci. Mhm.
So a wannan ɓangare za ka samu su an ɗauke su ɓangaren su guda ne.
To.
Wanda su kuma aikinsu shine cewa su kula da duk abubuwan abincin da mutum zai ci. Kaga a nan na farko sun san marasa lafiya nawa ne a asibitin.
Mhm. Eh, gaskiya ne.
Wani irin ciwo ke damun asibitin. Saboda dama za ka samu asibiti kowanne, akwai asibitin da za ka same shi ya samu ya ɗauka a ce ana kiran shi a turance general hospital ne.
Eh.
Wanda za ka kowane cututtuka akwai shi.
Eh, ko wasu cututtuka.
So amma kuma akwai asibiti wanda ake kiran shi a turance specialist hospital, wanda ke asibiti ne na ɓangare na ɓangare na jiki yawa.
To. Na daban-daban kamar asibitin ƙwaƙwalwa misali ko na haihuwa.
Na'am, da kuma ko na iya da sauransu. So kaga asibiti ne wanda yake daban.
Eh.
To zaka samu cewa shi a irin wannan akwai masana cewa sun san cewa ga irin abincin da ya kamata a ce an samar da shi a wannan asibitin.
Mm. Haka ne.
So kaga a nan samar da wannan yana nuna cewa kenan kamar yadda idan mutum ya zo asibiti, mara lafiya ya zo asibiti, ba haƙƙin shi ba ne da abin da ya ɗauka ana ya hau kan shi na ya samar ma da mai ɗiban jini ya gwada
Haka ne. Mm. Mm.
Mm. Haka ne.
Cewa jinin shi yana da kyau ko bai da kyau, kuma ciwon da ake so a gano cewa shine zai nemo wanda zai ɗibi jinin.
Mm.
Kaga asibiti ta tanadar da wannan.
Mm. Tanadin, eh, ƙwarai da gaske.
To haka shi ma abincin da zai ci daga ran da ya baro ba bambanci.
Ba bambanci. Haka ne.
So daga ran da ya baro gida, abincin da in ya baro gida ko da me yake ci a gidan shi, so da ya shigo asibiti harkar lafiya, to maganan abin da zai ci kuma daga nan ba na gidan shi ba ne, ba na shi ba ne.
Mm. Mm. To. Ba nashi ba ne, eh.
Kaga wannan tambaya, wannan magana mun amsa wannan magana ta, kaga abin da zai ci a wuyan asibiti yake.
Haka ne. Eh, a wuyan asibiti. Haka ne.
Wasan asibiti dole tanadar da wannan abin da zai ci, kamar yadda tanadar da maganin da ta bashi,
Eh. Eh. Likitocin da za su duba shi.
duba shi da komai da komai, haka abin da zai ci.
To haka ne. To ta tanadar masa mai dafa abinci.
Mai dafa abinci, watan da kuma masana akan ɓangaren abincin.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
Shin wani irin abinci ya kamata a dafa? In an dafa abincin ya cancanci a dafa abincin ya cancanci mara lafiyan ya ci mai irin ciwo kaza, to za ka samu akwai ɓangaren su.
Gaskiya ne. Mm.
Akwai ma'aikata wanda aka ɗauka a asibitin, su ma ma'aikata ne wanda su kula da abincin marasa lafiya ne.
Haka ne.
Su suke dubawa, su duba mara lafiya cewa wannan ya kamata ya ci wannan abincin, sannan suna wurin dafa abincin.
Mm. Haka ne.
Wanda za ka same su kansu suna da wannan karatun, masana ne a wannan ɓangaren, su za su fitar da irin abubuwan abincin da ya kamata a siya su ba ita hukumar kula da asibiti.
To. Eh.
Saboda a kowane ɓangaren, kamar yadda kowane ɓangare za su suna buƙatar magani, misali ɓangaren magani ne na asibiti, za ce suna buƙatar magani kaza, magani kaza, ma kayan aiki iri kaza.
Haka ne. Haka ne. Mm. Ko kayan aiki.
To haka su ma ɓangaren abinci za su rubuta abubuwan da suke ci, saboda marasa lafiyarsu da suke zaune a asibitin suna da yawa, ga kuma irin ciwo, irin rashin lafiyar da suke fama da shi.
Mm. Haka. Mm. Haka ne.
So wani abinci ya kamata su ci?
Haka ne.
Kaga a nan aikin su kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Haka ne.
So a lokacin su kuma za su rubuta sai cewa ita hukumar asibiti sai ta samo musu da wannan kayan abincin.
Mm. Haka.
To in aka samar da wannan kayan abinci sai su zo sai su dafa, kamar yadda mun taɓa yin bayani a baya cewa za ka samu cewa kowane mara lafiya da irin ciwon shi da irin abincin da ya kamata ya ci.
Mm. Eh.
So kaga su suna da namban adadin marasa lafiyan da suke kwance da irin rashin lafiyan da suke, so da kuma irin abincin da ya kamata su ci.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Wannan mara lafiyan yana buƙatar ya ci gishiri ne, wancan mara lafiyan bai buƙata ya ci.
Eh. Haka ne.
Wannan mara lafiyan yana buƙatar ya ci abinci kala kaza, wancan kuma bai buƙatar ya ci abinci irin kala kaza.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Likita ya ce ya kamata ya ci iri kaza saboda ya gina mai jikin shi, saboda wani abu.
Mm. Haka.
To kaga tun daga nan su za su kula da abincin, ya zama cewa sun tabbatar an gina, an dafa abincin a yadda ya kamata, kuma abincin an duk abin da ya kamata ya gina mai jiki ya taimaka mashi wurin samun lafiyan shi, sun tabbatar an samar da shi.
Mm. Eh. Mm. Haka ne.
Sannan bayan an dafa abincin za su duba su gani.
Haka ne.
Tun wurin dafa abinci suna bibiyan abincin, ya ake dafa abincin, ba a saba ba, ba a sa wani abu da zai zama da cewa ya haifar da illa ga shi mara lafiyan ba.
To. Eh. Haka ne. Haka ne. Mm. Illa ga shi mara lafiya.
So kaga an sun kula da wannan abu, sun yi aikin sa a matsayin su na masana a ɓangaren abincin da mara lafiya zai ci.
Haka ne.
To za ga in an tanadar da wannan za su bi wannan abincin. Sannan kafin a fara ba mara lafiya abinci, sannan abincin su kuma kaga suka ana dubawa a nan, shin mara lafiyan da ke kwance din abincin yana taimaka mishi wurin gina jikin shi?
Mm. Eh. Mm. To in ya ci ɗin. Mm.
Saboda yana shan magani na samun sauƙi, to abincin ma yana gina jikin shi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To abincin yana amfani a jikin shi ko bai amfani?
Mm, akwai wannan shi.
Idan an ce mai ba a buƙatar ya ci wani abu ne, kaga ba za a bashi abin da baya buƙata ya ci ba.
Mm.
Saɓanin idan an bar mutane suna kawo abinci daga gida, so za ka samu cewa a abin da ake ce ma asibiti, a kira shi asibiti sai ya cika wa'innan sharuɗoɗin.
Gaskiya ne. Eh. Mm. Sharuɗa ɗin. Mm.
Watan ba muna magana idan an ce akwai wani asibiti wanda yake kuma bai da wannan ba ne, kama a yanayin inda mutane suka tsinci kansu za ka samu cewa akwai irin wannan matsalolin.
Eh. Kamar dai mu Najeriya.
Na'am, za ka samu cewa babu irin wannan abun, amma za ga mutum ya zo bai da lafiya ne kawai, ya zo da abin da ya ɗauko da ya samu misali daga gida, wani irin kalan abincin zai kawo mara lafiyan shi ya bashi ya ci a lokacin,
Eh. Haka ne. Eh. Mm. Da abin da abokai ko abokan zama suka dafo suka kawo shi ma, duk sai ya ɗora.
duk sai ya ɗora ya ci. Kaga wannan bai dace da jikin shi ba a lokacin da bai da lafiya ba, ba zai taimaka ma jikin shi wurin samun sauƙi ba, kuma an bar shi yana cin wannan abun.
Haka ne. Mm, gaskiya ne. Mm. Allah sauƙi.
So kaga wannan nauyi ne da ya hau kan hukumar gudanarwa ta asibiti ko kuma ita hukuma ta ƙasa, wanda yake zaka samu cewa akwai asibitoci ɓangare daban-daban, asibitin gwamnatin tarayya, asibitin gwamnatin jiha, asibitin ƙaramar hukuma, wanda zaka samu cewa ko da na kowa kuma mai zaman kanshi ne, wato su san cewa dole ne su samar da wannan abun.
Gaskiya. Mm. Mm. Eh. Mm. Haka ne.
Wato a nan ba ana nufin cewa wai dole sai asibiti wanda yake na gwamnati ba.
Mm.
Wato dama shi asibiti na gwamnati wanda yake dama tsari ne wanda yake dole dama akwai wannan abun. Za ta ɗauki ma'aikata na yin wannan abun.
Mm.
Sannan duk wanda ya shigo daga asibiti, saboda akwai kamar da ake kira ɓangarorin asibiti, akwai ma'aikata daban-daban, akwai abin da ya shafi masu kula da tsaro na asibiti.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
To su tun daga ma wurin shigowa, ko da leda ka ɗauko, sai sun bincika me ka shigo da shi.
Haka. Gaskiya ne.
Ba za ma su bar ka shigo da abincin ba, saboda su sun san cewa ba zai yiwu a kama mara lafiya abinci daga waje ya ci ba, saboda bai dace da Rashin lafiyan da yake da shi ba.
Mm. Haka ne. Haka ne. Mm.
So kaga a nan su ma sun tane maka, saboda kaga aikin su kenan.
Gaskiya.
Ba wai ana nufin cewa aikin su ko suna tsaye a bakin wurin shiga su daga ma su buɗe gate mutum ya shigo da sunan su, a suna lura, suna bibiya me ake shiga, shige da fice na asibitin.
Mm. Da me mutum yake shigowa.
So idan za a shiga da wani abinci wanda yake a ka'idan ita hukumar asibiti bata ba da dama a shiga da wannan abincin ba, to ba za a bar ka shiga da shi ba, saboda an tanaji wannan abincin.
Haka. Mm. Mm.
So amma a ɓangaren wasu bangarori za ka samu wasu ƙasashe za ka samu cewa kuma babu wannan tsarin.
Haka ne. Mm.
Sai zamana akwai asibitin, akwai likitocin, akwai ma'aikatan jinya, akwai marasa lafiya, akwai ma'aikatan masu ba da magunguna da kowane ɓangare, amma babu ɓangaren abinci na asibiti, babu ɓangaren masana masu kula da abincin da mara lafiya zai ci.
Mm. Mm. Haka ne.
Watan abin da nan nake so in ƙara jan hankalin mutane shine cewa shi abincin yana taimaka ma ɗan adam, yana taimaka ma mara lafiya wurin samun sauƙi.
Eh. Haka ne.
Kamar yadda aka san amfanin magani a jikin mutum, a jikin mara lafiya, haka yake amfanin abinci a jikin mara lafiya.
A jikin mara lafiya, eh. Abincin da zai ci. Mhm. Haka ne.
Abincin yana aiki, maganin yana aiki.
Eh, gaskiya lokaci guda.
Idan abinci bai aiki, idan a lokaci guda yana shan maganin amma bai cin abin da ya kamata ya ci, to za ga ya daɗe a asibitin,
Mm. Abin da ya dace, eh. Mm. Bai samu lafiya ba.
ya daɗe a asibitin, zai cewa ya kasa warkewa.
Mm.
A nan akwai wani abu za ka samu cewa kamar mutum ya karaya ko ya ji wani ciwo haka, za ka samu cewa a irin wasu ƙasashe za ka ji an ce ai an mai aiki a ƙafa, amma zai ɗauki tsawon lokaci bai warke ba.
Eh. Mm. Haka, haka ne.
Amma za ka samu cewa irin ƙasashe haka da suka ci gaba, saboda akwai kayan aiki na farko, sannan na biyu da sanin aikin, sannan kuma abin da zai cin an riga an tanadar.
Mm. Mm.
Abin da zai ci watan ya gina mai jikin shi, ya sa wannan
Mhm. Eh. Karaya ta haɗe.
karayan ta haɗe, ya sa wannan ko ciwon nashi ya warke da wuri. Sai ka ji an ce bai wuce sati 2.
Mm. Mm.
Amma mu za ka samu an ɗauki wata sai wata 3, wata 4 yana kwance yana jinya.
Watanni. Mm.
So idan ka zo ka ce mutum ya samu irin wannan ya kai wani lokacin, za su ce maka abu zai yiwu ba.
Eh.
Me ya haifar da wannan?
Yes.
Ba wai bai shan magani ba ne.
Eh.
So abin da zai ci ya gina mai jikin ba a bashi ba.
Mm. Subhanallah.
So kaga muhimmancin abincin da mara lafiya zai ci kenan.
Mm, gaskiya ne.
Muhimmancin ita hukumar lafiya, hukumar kula da wata asibiti ko hukuma ta ƙasa ta tanadar da abinci, wata abin da muna kira da su mahukunta da su masu asibitoci masu zaman kansu, hukumomin asibiti cewa su kula da abubuwan da marasa lafiyan suke ci.
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Hukumomin asibiti. Mm. Mm.
Ya zama da cewa idan asibiti babu ɗakin wurin cin abinci, ya zama da cewa an tanadar da shi.
Haka ne. Haka.
A ɗauki ma'aikata wanda ake kiransu nutritionist, masu kula da abincin da mara lafiya zai ci da ma'aikatan dafa abincin.
Haka. Mm. Mm. Haka. Haka ne.
Ya zama da cewa ana ba mara lafiya ne abin da zai ci.
Mm.
Kamar yadda ba yana nufin cewa akwai tsari da kowace ƙasa take yi.
Mm. Mm.
Idan misali idan na gwamnati ne, walau ba maki gwamnatin ƙasan ko gwamnatin jihar za ta iya ɗaukan ɗawainiya na mara lafiya cewa ana ba su abinci kyauta ne, ko kuma a'a amma ba ta iya ba cewa so amma a cikin abincin akwai rangwame.
Mm. Eh. Eh. Mara lafiya nan ɓangaren abinci. Eh. Mm. Mhm.
Ba mamaki abincin ya kamata ya biya naira 20 ne misali, sai a ce to ya biya naira 10.
Eh. To rabi kenan, eh.
Kaga ya samu rabi kenan. Idan ma ba za a bashi ba, misali zai biya 20 ne kamar yadda ya kamata ya biya, sai ya zama da cewa a cikin kamar yadda yake biyan kuɗin kwanan da yake asibiti da kuɗin magani da yake amfani da shi asibiti, shi ma an sa mashi wannan abin, sai a shigar da shi a ciki.
Haka ne. Mm. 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 Sai a shigar da shi ciki.
Idan mutum ya zo asibiti mara lafiya, kamar yadda idan ya zo duk maganin da aka yi mishi rubuta mishi ake a ce kuɗin shi kaza ne, ba tare da an bambanta mishi an maka gwadon jini, an biya kuɗin likita da ya duba ka, an ka biya kuɗin gado ka, duk ba a faɗa mishi wannan ba, amma lissafi aka yi mishi kuɗin shi kaza ne kuma zai biya.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. Mm. Haka ne. To. In ya buƙaci neman bayani sai a bashi.
In ya buƙaci nan bayani sai a mishi bayani, kuɗi kaza kaza, kuɗi kaza, a mafi bayani sauransu. To haka ya kamata a sa shi wannan abincin saboda a taimaka ma lafiyar shi, ba wai a bar shi ya rinka zuwa ba, yana ci daga waje ba.
Haka ne. Mm. Haka ne. Yana ci daga waje ana kawo masa yana ci.
Na farko bai taimaka ma samun sauƙi na lafiyar shi, sannan kuma bai taimaka ma ma'aikatan lafiya su kansu likitocin da ma'aikatan jinya wurin ƙoƙarin cewa mara lafiyarsa ya samu sauƙi a lokacin da ya dace ba, saboda zai tsawaita zaman shi a asibiti, saboda bai ci abin da ya kamata ya gina mishi jiki ba cewa ya samu waraka da wuri ba.
Mm. Mm. Haka ne. Eh, gaskiya ne. Ya ci ba. Mm. Haka ne.
So ya dima yana shan magani ne, watan kamar abin da ake cewa kamar tsuntsu ne, kaga yana tashi da fuffuke biyu ne ba ɗaya ba.
Biyu, eh. Mm.
To haka ne samun lafiyan, zaka samu cewa da abin da mutum zai ci za ga nan da nan ya taimaka, a haɗe suke.
To. Eh, a haɗe suke. Mm.
Abin da mutum yake ci za ga yana taimaka mishi wurin samun sauƙin shi.
Mm. Haka ne. Haka ne.
To kaga wa'innan mutanen abin da ake kiransu nutritionist din, saboda suna da muhimmanci da ɓangaren abinci, zaka samu cewa ko da mara lafiya aka kawo din muke magana, zaka samu cewa sun duba za a mara lafiya ake akwai su a wurin.
Mm. Mm. Haka ne.
Kafin Mara lafiya a kwantar da shi a asibiti ko a in za a mai aiki ne da sauran abubuwa, sai sun zo sun duba sun tabbatar cewa ga irin abincin da ya kamata ya ci.
Mm. Eh, eh. To.
Wato lokacin mara za a yi mara lafiya aiki, mace ne za ta haihu, mara lafiya ne, mutum ne bai da lafiya za a yi mishi aiki, sai sun tabbatar cewa sun tana sun san abincin da ya kamata ya ci ya gina mai jiki saboda wannan aikin da aka yi mishi ya samu sauƙi da wuri.
Mhm. Eh. Eh. Mhm.
So a lokacin kafin a lokacin sai sun duba, sai su ce ya kamata a yi mishi.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Sannan kuma ana mishi din sun riga sun tanadar da abin da mutum zai ci.
Mm. Oh, bayan ya fita.
Bayan ya an wannan din shi abin da zai ci baya buƙata a ce ka mishi, sun riga sun tanadar, an tsara a wurin, an san sa an girka da masu aiki da komai a yanda ya kamata ya ci, lokacin da ya kamata ya ci, sai dai a kawo mishi.
Mm. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Ma'ana lokacin ma da ya kamata ace a lokacin za a kawo masa. Ba za a kawo a ajiye ba ne a ce lokaci kaza ka ci.
A lokacin za a kawo masa. A'a, lokacin da ya kamata. Ai shine bambancin wata amfanin ɓangaren abinci na asibiti kenan.
Mm. Haka ne.
Ba wai ɓangaren mutum ya ɗaukan shi ba.
Eh.
Lokacin da mara lafiya ya kamata ya ci a lokacin za a kawo mishi.
Abinci lokacin za su kawo masa. Kuma yanda ya kamata ya ci, yawan yanda ya kamata ya ci za su kawo masa daidai yawansa.
Daidai ya kamata ya ci.
Mhm.
Kaga ba sabanin a ce a gida ne, ba mamaki ba a buƙatar ya ci da yawa sai a cika mai kwano.
Eh, a ciko masa kwano. Eh.
Ba buƙatar ya ci da yaji sai a zuba mishi yaji. Ba buƙata mishi ya ci nau'in wani abinci.
Gaskiya.
Kaga duk wannan abin babu.
Mm.
Sannan abincin sun tabbatar cewa wanda zai taimaka ma rashin lafiyan da yake ne.
Gaskiya ne.
Saboda mai rashin lafiya, kamar da muka yi magana, mai rashin lafiya kala kaza ba zai yiwu a ba su abinci iri ɗaya da na wani ba. Amma idan ka lura gaba ɗaya abubuwan da mutane suke ci a irin wasu asibitoci, za ka samu cewa abinci ne wanda ke shi kanshi abincin yana ƙara haifar musu da rashin lafiya ne.
Mm, gaskiya. Mm. Asibitoci. Mm, subhanallah.
Sai ga mutum ya daɗe asibiti, sai a ce ma yana ta jinya, yana ta jinya, yana ta jinya, saboda abincin da yake ci bai taimaka mashi wurin samun sauƙi.
Eh, yana ta jinya. Yana ƙara wa kansa rashin lafiya.
Yana ƙara kanshi, yana tsawai da mara lafiya daɗe asibiti
Mm. Haka.
bai warke ba, saboda ciwon bai warke ba, saboda abin da yake cin da yake ci bai taimaka mashi wurin samun sauƙi, wurin haɗa kaɓuwa, haɗuwan jikin shi ya zama cewa ya samu ƙarfi da sauransu abubuwa.
Mm.
So kaga ɓangaren abinci cewa ita hukumar kula da asibiti ya kamata a ce tana da wannan a wuyanta yake, ba wai a bar mutane su shigo da shi ba.
Haka ne. A wuyanta ne. Duk wani. Mm. Haka ne.
Sannan kuma ba wai an ce an sa masu gadi masu kula da asibiti kawai suna kula da asibiti ba ne.
Mm.
Idan an samar da wurin wannan cin abincin, saboda da yawa a wani lokacin kuma su mutane kan zama musu dole ne su tafi da abincin saboda ba a ba marasa lafiya abinci a asibiti.
Mm. Mm. Abinci. Eh, wannan shine yafi yawa ma a asibitoci.
To kaga wannan matsala ce wanda ke ita ta hukumar, wala hukuma ta ƙasa, wala hukuma ta gudanarwa ta asibiti.
Mm. Mm.
Ba maki a gwamnatance ita a ƙasa cewa a tsarinta da aka bayar duk akwai wannan na ɓangarori na harkar lafiya na asibitoci, saboda ita ana bata ne a rubuce.
Eh. Eh. Mm. Haka ne. Haka ne.
Wato ita hukumar mai gudanarwa da asibiti ita take da alhakin samar da wannan ɓangaren.
Haka. Eh.
So idan an ba su sun samar shi kenan, idan ba samar kaga ba laifin ita kuma a lokaci guda laifin ita gwamnatin da take ko kuma ita laifin hukuma ba ne.
Mhm.
Saboda ɓangaren ka, ɓangaren asibitin ka za ka kai musu kokenka, kana buƙatan kaza, kana buƙatan kaza.
Shine. Mm.
Abin da ka kai koke a kai shine za a baka.
Eh, za a yi mutum. Haka ne.
Saboda me ke damun asibitin ka, kana fama da misali kana buƙatar likitoci, kana da ƙarancin likitoci, kana da ƙarancin ma'aikatan jinya, kana da ƙarancin ma'aikatan likitocin magani, kana da ƙarancin ma'aikatan
Mm. Eh. Mm. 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 Ma'ana in ba a warware wa'innan matsalolin ba taƙaitawa daga asibiti ne.
daga asibiti ne.
Haka ne.
Wannan muna magana a ɓangaren sanin kamar mu ce abin da ya dace a yi ma mara lafiya asibiti, abin da ya dace ita hukumar asibiti ta samar da shi kenan.
To. Mhm.
Hatta ba ma shi mara lafiyan ba, hatta shi ma'aikacin asibitin abincin da zai ci, likita ne, duk ma'aikacin asibiti ba daga waje ake kawo, daga cikin asibiti.
Mm. Likita misali. To. Indai yana duty ko ince yana kan aiki.
In dai yana aiki, yana kan aikin shi, to asibiti zai ci.
To.
Akwai ɓangaren wurin cin abinci da ya kamata an samar, kowane mara aikaci zai zo ya ci abinci. Shi wannan kuma ba akwai wasu ƙasashen zaka samu ba biya ake ba.
Mm.
Idan kai ma'aikacin dama akwai wannan tsarin, lokacin cin abinci yayi zaka je ka ci abincinka. Kaga
Wasu kuma za a rage daga abin da albashi ba.
ya gamu da yanayin tsari. Idan ya zama da cewa za a cire a cikin albashin za a iya yi.
Mm.
Misali idan ya kamata mutum zai je ci abinci ne zai biya naira kamar yadda muke naira 20, sai a ce to ya biya naira 10. Amma haka abincin da zai ci abinci ne wanda ita hukumar lafiya ta kula da shi, hukumar asibiti an yarda da duk abin da zai ci ya gina mai jiki.
Mm.
Ba mamaki ma yana da wani fama da wani rashin lafiya wanda bai buƙatar ya ci wani abu.
Mm. Mm.
Su asibitin da yake inda yake aiki sun sani. Kaga abincin da za a bashi ba za a sa wannan abin da bai buƙatan jikin shi ya ci ba
Mm. Da zai kuma ba zai ci abin da zai sa masa kasala ba a kan aiki.
akan aikin shi ba. Saboda haka ana taimaka ma lafiyan shi kenan.
Mm.
Watan nan abin da kaga kenan ma'aikacin lafiya shi ma taimaka ma lafiyan shi.
Mm. Haka ne.
To kaga wannan ya duka ya ne. Amma idan a lokaci guda shi mara lafiya sai ya zo asibiti ba a bashi abinci ba, kaga a nan akwai gazawa na ita hukumar asibiti.
Mm. Haka ne.
Me yasa ba a bashi ba? A tsarin lafiya duk mara lafiya cewa yana buƙatar ya ci abincin da yake asibitin ne, abincin da kamar yadda sai likita ya rubuta maka magani zaka sha.
Haka ne. Mm. Mm. Za ka sha.
Haka abin da ya kamata ka ci, sai masu kula da isu likita da masu kula da lafiya sun yarda cewa ka ci irin wannan abincin ne ya kamata ka ci.
Kuma kalan abinci. Mm. Mhm. To kamar yadda ka ambata a tsarin hukumar lafiya, kamar yadda ka ce a tsarin hukumar lafiya abin da mara lafiya zai ci lalle a wuyan asibitin yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shine abin da na tambaya a kai cewa da ba a bashi ba kenan laifin asibiti ne ko kuwa laifin hukumar lafiya?
Da ba bashi ba laifin asibiti ne.
Aha. Ita dai hukumar lafiya ta riga ta ba da tsarin abun.
Ita hukumar lafiya ta daga ta tsamar da tsarin abun, saboda ai shi shugaban asibiti shine shugaban, shine wakilin hukumar lafiya,
Mhm. Kuma asibitin su aka zo.
kuma asibitin ƙarƙashin shi yake.
Mm.
So duk abin da yake buƙata shi zai tura ne cewa yana bukatan kaza a asibitin shi.
Mm. Haka ne.
Su ita hukumar lafiya kuma ya ta bashi. Kaga lokacin da ya nema ba a bashi ba, kaga daga ya tashi kuma akan me?
Ah. Eh.
Ba matsalan shi ba ne, ba a ya wannan ba a bashi ba ne.
Ba asibitin ma.
To amma misali ma babu ma ɓangaren abincin asibitin gaba ɗaya.
Ya taƙaita wa asibitin ce kenan.
Kaga ya takaita asibitin kenan. Amma wasu asibitocin zaka samu ko a ƙasashen mu a Najeriya zaka samu cewa akwai abincin, ana ba da abinci a asibitocin.
Mm. Eh. Haka.
Zaka samu asibitocin na gwamnatin tarayya, amma za ga ana ba da abinci wanda za ga da safe za a ba marasa lafiya abinci, da rana za a ba marasa lafiya abinci, da dare za a ba marasa lafiya abinci.
Haka.
So amma abincin akwai ma'aikatan wanda mu muke magana a kansu.
Mm.
Watan ba wai a ce akwai kicin, ɗakin wurin dafa abinci a ba marasa lafiya ba. Shin an ɗauki ma'aikata masana akan abincin da mara lafiya ya kamata ya ci? Wata idan abin da ke maka magana a nan shi ne ke cewa akwai abincin, amma ba abincin da mara lafiya ya kamata ya zama cewa shi ake bawa.
Eh.
So wanda aka samu cewa misali an dafa abinci, misali an dafa shinkafa ne, duk mara lafiyan da ke asibitin shinkafa za a bashi, kuma abincin iri ɗaya aka dafa, kowane irin ciwo gare shi.
Haka ne. Mm. Ko wane irin, ko wane irin ciwo gare shi. Mm.
Ma da yana zaune a asibitin nan kuma an dafa wannan abinci, to abin da za a bashi kenan.
Eh.
Kaga me yasa aka bashi? Saboda waɗanda suka dafa abincin, waɗanda suka ba da abincin ba masana ba ne a harkan lafiya, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi harkan cin mara lafiya abin da ya kamata shi ya ci, ba masana ba ne a wannan ɓangaren.
Mm. Haka ne. Haka ne, haka ne.
Saboda haka ba za su tantance cewa wannan mara lafiyan bai kamata ya ci kaza ba, wannan mara lafiyan abin da ya ci wannan abincin ba zai kara ma lafiyar shi
Lafiya ba.
lafiya ba.
Mm.
So kaga a wannan matsalar kenan zaka samu cewa an yi wurin ba da abincin, amma ba a ɗauki kuma masana a ɓangaren sanin abincin da mara lafiya zai ci ba.
Mm. Mm. Haka.
So amma duk wani abincin za a ba su. To saɓanin inda ake tafi da abin da ya kamata ya tafi, yanda asibitin ya kamata ya tafi, cewa kowane mara lafiya a asibiti ba abincin shi ɗaya da zai ci da wani mara lafiya ba.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Ba zai wuda a ce an dafa shinkafa duka asibiti ba, a ce kuma duk marasa lafiya asibiti shinkafa za su ci ba.
Haka ne. Wannan za a ba su haka.
Saboda mara lafiya kowane ciwon shi daban.
Haka.
Bangaren ciwo ba zai ka zo ka ce mu kowa asibiti ciwon kai yake fama da shi.
Haka ne.
Za ka samu wannan ciwon kai yake fama da shi, a'a wannan ciwon wani wuri na shi ya ƙone, a'a wannan ciwon ciki ne.
Eh.
Za ka samu bangarori ne daban-daban mara lafiya. A lokaci guda kuma akwai irin abincin da ya kamata ya ci.
Haka, haka ne.
Ba mamaki an mishi aiki ne, an mishi fiɗa, akwai irin abincin da ya kamata ya ci.
Mhm. Haka, haka.
Ko da mace ne ta haihu ko kuma ta yi rashin lafiya ko kuma tana shayarwa ne, akwai irin abincin da ya kamata ya ci.
Haka ne. Mm.
Shin macen abincin mace mai shayarwa da take shayarwa da mara shayarwa da take shayarwa, abinci ɗaya kamata su ci bata da lafiya?
Haka ne. Mm. Mm. To.
Abincin namiji da bai da lafiya a asibitin a lokaci guda da mace da namiji an kwata da su a asibitin, kamar muna magana asibiti ake ce mishi general hospital, wanda zaka samu cewa shi mara namiji ne mara lafiya, watan an kwata da shi bai da lafiya, da kuma mace ita kuma ma mara lafiya ce amma tana shayarwa ko kuma ba ta shayarwa amma tana ciki, watan zaka samu cewa abincin duk da ya kamata su ci yana da bambanci.
Eh. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Mm. Eh, eh, dole ne.
So to amma a wannan lokaci zaka samu cewa idan an kawo abincin, idan an abin da ke magana na, saboda akwai dafa, an dafa abincin amma babu masana a ɓangaren dafa abincin, nutritionist, ba cewa sun kula cewa akwai marasa lafiya daban-daban, kalan ciwon su daban, kuma irin abincin da ya kamata su ci daban.
Mm. Mm. Eh.
To zaka samu cewa idan an dafa shinkafa za ga kowanne an ba shinkafa ne, da mace mai ciki da mara ciki, da wanda yake ci namiji ne, da wani mai sha da mara shayarwa, da ƙaramin yaro, duka in dai zai iya ci abinci za a ce ai duk an yi abinci za a bashi wannan abubuwa.
Haka ne. Da mai shayarwa ne. Mm. Wannan mm. Wannan duk babban kuskure ne da taƙaitawa kenan da
Kaga wannan an takaita, wanda kuma bai kamata a ce asibiti ya kasance haka ba.
Mm. Haka ne.
Saboda ba a buƙatan mara lafiya ya zo asibiti ya zo da yana ana kama abinci daga waje ya ci.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda haka idan da zai samu rashin lafiya kamar yadda kai magana, ya zama cewa ba a bashi ba kuma ya zama kaga akwai sakaci ita na hukumar gudanarwa ta asibitin.
Eh. Eh. Mhm. Haka ne.
Cewa shi ya je misali bai da lafiya amma an kwantar da shi asibiti ana bashi magani kuma ya zo da abinci ya ci.
Eh.
Ba maki abinci ma a waje aka siya.
Mm. Mm.
Akan hanya duk masu talla da irin wannan abubuwan wanda ke ma ba a rufewa ba da sauransu abubuwa, amma kuma za a bashi ya ci.
Wajen masu talla. Haka ne. Mm.
A lokaci guda kuma rashin abincin da ya ci sai ya haifar mishi da wani rashin lafiya.
Mm.
Me ya samar da wannan?
Haka.
Sakaci na hukumar gudanarwa da asibiti.
Mm.
Rashin samar da Ɓangare wurin dafa abinci a asibiti wanda za a ba marasa lafiya.
Haka ne, haka ne. Eh.
Sannan kuma ko da an samar da abincin marasa lafiya, kada ya zama cewa abincin gaba ɗaya ne.
Mm. Iri ɗaya ne, eh. Tunda cututtukan da bambanci.
Cututtukan da bambanci, kuma abin da ya kamata suke buƙata ya gina musu jiki yana da bambanci.
Haka ne.
So ya kamata akwai wa'annan masanan,
Mm. Ya kamata dai ya zamana akwai likitan abincin a kan abun.
akwai wannan masanin, akwai wani abin, ba da wannan za a yi ba.
Ba da ka kawai za a yi ba. Eh.
Saboda aka samu cewa da yawan asibitoci za ka samu a irin ƙasashen mu, za ga cewa kawai idan likita ya rubuta magani an ce mutum kawai shikenan, ana takaita ne akan shan magani kawai likita ya ce mutum ya sha, ba abincin da mara lafiya ya kamata ya ci ba.
Mm. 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 Haka ne.
Saboda shi mara lafiya, shi abincin da mutum mara lafiya ke ci yana taimaka ma maganin wurin aiki, yana taimaka ma gina jikin ɗan adam mara lafiya.
Mm. Mm. Haka ne.
Wanda za ka samu akwai abubuwan da za ga abincin da misali ko da mutum ya rasa kuzari ne a jikin shi, akwai abincin da ya kamata ya ci.
Haka ne.
A mutum yana girma ne, akwai abincin da ya kamata sai a ce mai rage ci. A'a, mutum kuma yana ramewa ne, za ka ce akwai abin da ya kamata ya ringa ci.
Mm.
Wato za ka samu cewa kowane irin matsala mutum yake da shi, akwai abincin da ake ɗora shi a kai.
Mm. Mm.
So lokacin da aka ɗora mutum akan mara lafiya akan irin wannan abincin, to maganin da yake sha akan maganin, za ga abincin da yake sha yana taimaka ma maganin.
Haka ne. Mm. Eh. Mm. Mm. Kuma wajibinsa ne ya kiyaye. Shi.
Wajibin shi ne ya kiyaye.
Mm. Haka ne.
So amma a nan a wancan za kuma ba a kiyayewa, sai aka ta'allaka kawai akan maganin. Da mutum ya je asibiti kawai a bashi magani.
Amma abin da zai ci ba ruwansa da ya tambaya kuma asibiti ba ruwanta da wannan.
Abin da zai Na'am, shi ba wai ya tambaya ba ne. Da yawan wasu marasa lafiya ai ba laifin daga marasa lafiyan ba ne, laifin daga ita hukumar gudanarwa na asibiti ne.
Haka ne. To haka ne.
Saboda shi mara lafiya ya zo neman lafiya ne, amma da ya zo sai aka ce mai baka da lafiya, ka je ka sai magani kaza.
Gaskiya ne. Mm.
Amma baka zaka an ce mishi baka da lafiya ba, ka ci abinci kaza, ka sai abinci iri kaza. Akasari ba a cika ba, wasu suna yi ɓangaren, amma za ga ma ba a ce mishi je ka ci abinci kala kaza ne, ko kuma kar ka ci abinci kala kaza ne.
Eh. Mm.
Wato abin da ke maka magana ba wai ma zai zo asibitin ya sai ma a duba shi ya koma gida ba ne.
Eh.
Wato ko da yana cikin asibitin an kwantar da shi a matsayin mara lafiya a asibitin, za ga ita hukumar gudanarwa ta asibitin ba su da tsari na abincin da mara lafiya zai ci wanda ake ba shi a asibitin.
Eh. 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 Mm. Haka ne. Haka ne.
Sai dai an bar mara lafiyan ne yan uwan shi ko abokanan shi su zo mai da abinci ya ci, kuma wanda abincin ya saba da rashin lafiyan da yake, amma an ba shi dama ya ci.
Mm. Eh. Allah ya sauwaƙe.
So kaga wannan ai ba laifin shi mara lafiya ba ne, ita laifin ba zai zauna da yunwa ba.
Eh, tunda ba zai zauna da yunwa ba. Haka ne.
Kamar yadda magani ne misali, ai an ba shi dama ne ya ce ga irin maganin da ya kamata ya sha.
Mm.
Sannan maganin ma an kalli mutum bai da mara lafiya bai da lafiya a asibitin, ai ma'aikatan lafiya suke ba shi magani, ba daga waje ake ɗauko mishi magani a bashi ya sha ba.
Mm. Haka ne. Haka ne.
To haka shi ma abincin, ma'aikatan lafiya ya kamata su bashi abincin, ba ya zama na ɗauko abincin daga waje an bashi ba,
Mm. Mm. Yanda za su bashi magani dai haka ya kamata su bashi abin da zai ci.
a bashi abin da zai ci. To amma sai aka ɗauki ɓangare ɗaya, an duba shi sai a bashi maganin da ya kamata.
Haka ne. Aka ƙyale ɗaya.
A lokacin za ga an zo lokacin medication, lokacin da ya kamata ya sha magani, misali in 7 na safe ne ko 8, ma'aikatan lafiya zo su bashi maganin shi.
Mm.
Idan ƙarfe 9, idan da rana ne ma, lokacin da ya kamata ya sha magani ko a mai allura za a zo a yi mishi.
Mm. Mm. Mm.
Duk lokacin da ya kamata ya sha magani za a bashi. Amma wani abinci ya kamata ya ci?
Haka ne. Eh.
Babu. Wani lokaci ya kamata ya ci abincin? Babu.
Haka ne.
Wani irin abinci yake ci?
Mm, babu shi.
Babu shi.
To. Allah ya sauwaƙe.
So kaga an bar ɓangare guda wanda yake shi ma yana da muhimmanci.
Eh. To likita, bari mu je hutu mu dawo insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mun dawo.